Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuka ta fara, ya sake faɗin, wallahi ko ki faɗa ko yau a gidan nan jikinki ya maki tsami. Da sauri yaron da ya jawo maganar muke faɗa a kan shi ya ce, Daddy, ranar da kuke maganar nan ne mamanmu ta ce ta je ta laɓe ta ji me kuke ma taro har da Baba na Dawanau. Inna lillahi ya fara ambatawa a bakin shi, yana wa Hajiya Maryam kallon tsana a fili, kafin ya ce, Maryam, abin naki har ya kai can? Dan kawai zan gana da ‘yan uwana har ki tura min yara su yi mana laɓe. Ke a dole sai kin ji kin ga komai a rayuwarki. Tir da wannan rayuwar da kika koya wa yara. Nan ya juya gurin Ikilima da idon shi yana cewa, ke kuma na san maganin ku kafin ku ƙarasa gurɓacewa a gurin uwarku ai. Kai ranar dai sarƙa ta yi halinta a gidan kawu. Dan gidan ya rikice baki ɗaya. Dan sarƙa gidan ta faɗi ƙasa kowa ran shi babu daɗi a ranar. Dan Hajiya Maryam ta faɗa har maganar da suka yi da Mamu ranar cikin faɗanta. Hakan ya sa Hajiya Jummai hawa sosai. Sai faɗa take da Mamu, wadda Mamu na tsaye tun amsar farko da ta bayar, Amma ta kaɗa mata kai ta yi shiru ta ja bakinta ta guntse tana sauraron ta. Ganin hakan tana ta cin mutunci a gaban kowa, duk abin da ya zo bakinta na aibanci gare ni ko Mamu faɗi take. Ba jin nauyin kowa a gurin. Kawu da har ya shiga part ɗin shi ya fito yana faɗin kowa ya koma gurin shi. A bar ta ta yi ta haukarta. Aure dai ne ba fashi har Salma da Ikilima in Allah ya yarda rana ɗaya zan wanke su gaba ɗayansu a gidan nan. Dama shi mutum in ya yi ilimin iya shege idan ya riƙa sai ya koma yi wa kansa. Ai gaskiyar Maimuna da ta ce albarkacinmu ɗanki ya samu a gurinta. Ta yarda da auren. Don haka na gode tun da har na ci albarka gurinta. Ni da mahaifiya, don mun faɗa ta ji. Sai ga Hajiya na kuka da hawayenta. Abin da ya sa jikin duk wanda ke gurin sanyi kenan. Ita ma Hajiya Maryam ɗin kuka ta aza. Wai har Ikilima nawa take da zai ce zai aurar da ita. A cikin fat ɗinmu tun da kawu ya furucinsa na tabbatar da gaskiyar maganar. Ashe ba ƙage Ikilima ta yi min ba, haka zancen yake. Na yanka wani uban ihu a gurin. Mamu ta buge ni a baki na shige ɗakin da sauri ina mai ci gaba da kuka. Ni kaɗai. Mamu na shigowa falon ina takure a ƙasa gefen kujera na ce, Mamu, wai da gaske kawu ke yi zai min aure da ya Umar? Dan su Aisha a hanyar dawowarmu sun faɗa min ko waye ya Umar ɗin a cikin yaran Hajiya. Mamu, ki faɗa wa kawu ba na son shi, don Allah a mayar da ni gidan Babba na Misau da a yi min wannan auren. Wani irin tsawa ta daka min sai da na firgita. Na manne da kujerar da ke kusa da ni ta ce, ke har kin san wani so can yanzu? Hala shi ma an faɗa miki yana son naki ne, ba biyayya yake wa mahaifin shi ba. Da ke za ki kasa yin abin da ya yi, ko butulci za ki yi wa kawun naki ne yanzu bayan ya gama inganta miki rayuwarki na baya? Har kike faɗi yanzu da bakinki wai a mayar da ke Misau gidan baffanki. Kaina da ke dunƙule na sake ɗagowa ina faɗin, don Allah Mamu ki taimake ni. Ke kaɗai nake da ita a garin nan. Ki hana a yi min wannan auren. Don Allah Mamu. Na ƙarasa cikin kuka mai ban tausayi da maraice murya. Au, Sayyada, har kawunki zai sa ki abu ki ƙiya? Ki watsa mai ƙasa a ido kenan? Ban sani ba ashe shi yana ganin ya yi bugun gaba da ke. Ya nuna ma duniya shi ya isa da ke. Kike son ba shi kunya? To ki matsa har ya sani ba ki da biyayya kamar yadda ya zata za ki mai. Tana faɗin haka ta shige uwar ɗakinta ita ma. Kukan take a ɗaki tana shiga abin duniya ya taru ya mata yawa. Dama ta san za a rina duk ranar da na tsinci zancen. Jin shiru Mamu bata fito ba na ci kuka na ishe ni a gurin sai 'yan ƙannena da suka zagaye ni kowa ya yi tagumi. Saman kujera sun zuba min ido suna kallo na kawai. Na miƙe da ƙyar na nufi fat ɗin Amma cikin kukan da ya min yawa har ya fara sakar min da ciwon kai lokacin. Ina shiga na same ta saman sallaya tana sallar isha'i. Lokacin ban ma san lokaci ya yi haka ba sai da na fito zan shiga wurinta.
Na ga ko'ina ya yi duhu, ya yi duhun dare. Ban damu da wai tana sallah ba, haka na zube a gabanta ina kuka. Allah ya sa ashe tahiyar ƙarshe take yi zaune. Cikin kuka ina faɗin, wayyo Amma, ki ceci rayuwata, ki taimaki su kawu da mamu. Za su ci amanar 'yar marainiyar Allah da suka ɗauko. Sun raba ni da 'yan uwana da sunan karatu, amma sun zo nan za su min auren dole. Kuma yanzu Amma an tsane ni a gidan nan. Amma an tsane ni a gidan ga dama ba a so na. Ban ɗauka har da kawu da mamu ba da ba sa so na ba sai yanzu Amma. Amma don Allah ki sa a mayar da ni gidanmu inda aka ɗauko ni. Kar a yi min auren nan, wayyo ni Amma, na shiga uku, na lalace a garin mutane. Ban ɗauka ta kai addu'ar da take yi ba, ta shafa ta ɗago cikin damuwa da kulawa. Da nuna kulawa a gare ni tana faɗin, haba Aruwa. Ba tsana ba ne wannan, so ne. Kin taɓa ganin iyayen da za su haifi ɗa su tsane shi? Yanzu ke ba abin alfahari ba ne wannan haɗin a gurinki? Yaron da ya fi kowa ƙwazo da sanin ya kamata, Allah ya zaɓar miki. Ƙwazo Amma, wannan mugun da bai sallah cikakke ne zan yi alfahari da shi? Amma, kin fa sani matar shi kafira ce kuma wayyo ni Amma. Su kawu sun tsane ni, da na sani in bi su Manjo mu koma tare jiya. Tunda nan ba a so na, an ƙi ni har ana sadaka da ni. Amma sai na fashe da kuka sosai, na kasa ci gaba da maganar, sai kuka nake sosai. Su Aisha da suka ji kuka na wurin Amma daga ɗakin suka fito suna su ma kukan suke yi daga inda suke tsaye, sun kasa furta komai a wurin. Na ci gaba da faɗin, Amma, kin san fa bai sallah, ko shigar shi kika kalla ba na musulmai yake yi ba. Baya mu'amala da kowa a cikin 'yan uwan shi sai ƙannensa. Rannan fa har gida muka ga matarsa na Rannan fa har giya muka ga matar shi na sha a gidansu. Kuma ya gani bai yi magana ba. Amma wannan mugun ai ko kashe ni zai iya yadda uwarsu ba ta son mamu. Ba ta son mamu da mu. A fili fa suke nuna mana tsana. Ran Amma ya ɗan taɓu da aibanta mata jika da nake yi da wasu maganganu da nake faɗi ba a cikin hayyacina ba. Sai da ta daure ta ce, ya kashe ki, hauka yake yi, ya kashe ki, hauka yake yi. Komai lalacewar shi ai ba zai fara ya baki wani mugun abu ba a gidansa. Ke zaman fa aure zaki, dole sai kin sauke wannan tsiwar naki da kaifin bakin nan na tsiya. Idan ba haka ba ki sha baƙar wahala in kin je masa da rashin kunya haka. Dan kin san su Umar baƙar zuciya ne da su, shi ma yana da zuciyar. Ya sa kika ga bai fiye mu'amala da mutane ba sosai. Na kalla Amma da idanuwana da suka yi ja don kuka na ce, Amma, ke ma kin yarda da maganar kawu kenan yanzu a aurar da ni ga wannan mugun? Aruwa, zan hana abin da Allah ya ce a yi ne? Aure ne fa sunnar ma'aiki. Don me ba zan zama cikin masu so ba ni kuwa? Kaina na jijjiga na ce, yanzu na gane Amma. Yanzu na gane komai wallahi, na gane dalilin raba ni da kakata mai sona da ƙaunata tsakani da Allah. Wayyo babana, wayyo dadina. Ka dawo, ina buƙatar ka a yau kusa da ni. Ban da kowa sai Allah, sai manjo na da Adda. Kuma an raba ni da su, an zo nan za a cuce ni. Amma bata iya cewa komai ba. Gaba ta sa ni tana kallo na kamar yadda kowa yake kallo na. Cikin mutuwar jiki suna sauraron kalamina. Mamu ce ta shigo falon tana faɗin, ashe nan ta yi wurinki. Gwaggo da shirmanta ta zo za ta ɗaga miki hankali a daren nan ko? Kamar kada in ga mamu na fara kuka da ƙarfi ina faɗin, wayyo dadina, ka dawo ka ɗauke ni mu tafi tare. Na gwammace ma in mutu in bi ka da a zarga min wahala a kaina. Dadi, ba sa so na, ba sa ƙaunata, sun raba ni da manjona. Sun zo nan za su cuce ni. Kayau kayau mari har biyu mamu ta sauke min a fuska. Sai da na yi mutuwar wucin gadi lokaci guda kafin in tashi in ruga da gudu, sai muka ci karo da kawu.
Ya riƙo ni yana faɗin, yaya haka ne? Me aka yi mata kuma? Ya sake tambaya a hasale yana faɗi, na ce me yana faɗin, na ce me aka yi mata ne? Haka fuskar ta ya hau cikin takaici Amma ta ce dukanta ta yi wallahi a gabana. Ya juya wurin Mami yana faɗin, wannan ai cin zali ne. Maimakon a bi yarinya da lallama sai kuma ki haɗa mata da duka haka. Ko ke ma da girman naki za a yi miki haka, ai ba za ki ji daɗi ba. Lokaci ɗaya wannan wane irin hali ne haka, Maimuna? Mama ta ce yaya, don me yarinyar nan za ta ɗaga mana hankali haka? Ta zo ta saka Gwaggo a gaba tana faɗin wai mahaifinta ya dawo, ya dawo ya ɗauke ta a hannun maƙiyanta. Kawu ya ja tsaki yana faɗin, ban ji daɗin haka ba wallahi. Ba a bakin yara 'yan uwanta ya kamata yarinyar nan ta ji maganar nan ba. Ta ji kuma sai a hana ta shiga wani halin. Za ki sami yarinya da duka kamar jaka, da wanne kike son ta ji? Da dukan ko wannan maganar? Kawu ya yi faɗa sosai kafin ya ja hannuna zuwa wurin kujera ya zaunar da ni a kusa da shi. Yana kiran sunana da Fatima. Share share hawayenki kin ji, saurare ni. Mu nan da kike gani kaf ba maƙiyanki ba ne. Ba maƙiyanki ba ne mu illa masoyanki. Kina ganin ni zan cuce ki ko mahaifiyarki ko kuwa Hajiya za ta haɗa baki da mu ta cuce ki? Na girgiza kaina alamun a'a gare shi. Fatima, kin taɓa ganin inda uba ya kai ‘yarsa ya yi abin da zai halaka ta? Ko ba ki ɗauke ni mahaifi ba ne a gare ki? Cikin kuka na ce kawu, na ɗauka, amma don Allah kada ka haɗa ni aure da mijin arniyar nan. Ko ma waye ka ba ni, ba wannan da bai sallah ba yana auren kafura. Kawu ya ɗan rintsa ido ya ce na ji, to ki kwantar da hankalinki. Yanzu za mu san abin yi, amma fa sai kin kwantar da hankalinki. Hakan zai faru. Ko kina son ganin ɓacin raina ne da na mahaifiyarki? Na girgiza mai kai, ya kama min magana a cikin nasiha da lallashi. Har ya samu na rage kukan da nake yi ɗin. Sai kuma ya lura da rawar ɗarin da na soma a lokaci guda. Hakan ya sa ya kai hannun shi goshina ya ji jikina ya yi zafi gaba ɗaya. Da sauri ya miƙe yana faɗin ina zuwa. Ya fita daga ɗakin sai can gashi ya dawo da gorar ruwa da sachets ɗin Panadol a hannun shi. Ya ɓare ya bani biyu ya ce in sha. Na sha, ya ce in samu wuri in kwanta. Na miƙe ya tambaya ina za ni, na ce part ɗinmu. Ya ce dawo ki zauna nan gurin. Nan gurin Hajiya, ban yarda ki koma wurinta ba tunda ba ta san ta rarrashe ki ba. Ban zauna ba, na ce a hahalce sallah zan yi. Ya gyaɗa min kai, na shige ɗakin Amma, na bar su a falo suna ma Mama faɗa a kaina. Na daɗe a banɗakin ina kuka kafin Mama Adiya ta ƙwala min kira. Na fito da kumburarren idanuna ina neman hijabi. Aisha, Aisha mama ta ƙwala wa kira, ta zo ta ce kawo ma Fatima hijab ta saka. Sallah za ta yi. Ta koma da sauri ta shigo ɗakin Amma ta kawo min. Ranar dai a ɗakin Amma na kwana har dare, barci ya ƙi zuwar min. Sai tunanin banza nake barkatai a raina. Ina jin Amma ta tashi za ta je alwala tana magana ita kaɗai. Wannan rayuwar da me ya kama? A ce ta ko'ina babu daɗi. Duk Jummai ta rikita min rayuwar gida wanda ma baka yi zaton zai iya abu ba, halinta ya koya ma shi. Mata kamar Iblishiya, kun hana min farin ciki a rayuwata da na iyalina baki ɗaya. Wannan yaron da ke ƙoƙarin ganin ya gyara tarbiyyar gidan shi ne kuma ya zamo maƙiyinsa a yanzu. Ta ja wani uban tsaki ta ɗan daɗe a banɗakin, ko da ta fito ta same ni zaune bakin gado. Ta kalle ni tana faɗin tashi kika yi? Na ce ban yi barci ba dama Amma. Ido ta zaro waje tana kallo na, ‘yar nan. Ai gara ki ba kanki lafiya ki rantsa, shi ma wanda ake rikicin a kan shi na can bai san abin da ake yi ba yanzu. Wuce ta ne ba tare da na yi magana ba, na shiga banɗaki ni ma. Na shiga banɗaki ni ma. Ban san lokacin da kukan nawa ya tsananta ba har ya fito fili. Daga inda Amma take ta ce Allah buwayi gagara misali. ‘Yar nan har yanzu kukan nan bai ƙare ba. Ina kun yi magana da kawunki ya ce zai duba a kai, ko da maƙiyanki za a aura miki ai kya ba kanki haƙuri ko? Na ce cikin kuka Amma ki taimake ni ki ceci rayuwata, kada ki bari a raunana ni ga wannan mutumin. Kada ki bari a aura min wannan mutumin don Allah. Wallahi Amma tsoronsa nake ji. Ki kwantar da hankalinki ‘yar nan, ai tun da na fahimci ba kya so Ba mai yi maki dole, idan kuma sun matsa sai an yi, ni da kaina zan warware auren idan na ga yana miki ba daidai ba. Na ce Amma, ba ki ga fa iskancin da suke yi ba da matarsa ba ko a gaban kowa ne. Bai da kunyar rungumarta amma haka Allah ya ce a yi don Amma haka Allah ya ce a yi don Allah. Ta ce ina fa 'yar nan, ni ma yanzu ai na gano ki sosai. Haɗin da nake son ba haɗin da nake so a yi ba, amma fa kin ga sai idan kin kwantar da hankalinki. Don kada su ɗauka ke ce ba ki da tarbiyya, tunda shi namiji ya yi shiru, ke mace me zai hana ke ma ki yi kamar yadda ya yi. Kin san mutane a ruwa sai a ɗauka ba ki da kunya da har kika tsaya kina fito na fito da iyayenki a kan aurenki, ga shi kin ji har kawunki ya fara faɗin ko ba ki ɗauke shi a matsayin mahaifi ba. Wanda hakan na san ranshi ya ɓaci sosai ne ga irin abin da ya ga kina nunawa a kan ɗan cikinsa, kamar kin nuna shi bai haife ki ba kenan. Tunda shi ya yi biyayya ga mahaifin shi bai Musa masa ba tunda ya tunkare shi da zancen. Jin haka da sauri na ce amma ni ma insha Allahu zan ɗauki shawarar naki kamar yadda kika ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.